Duk inda ka shiga lungu da saƙo, da inda muka san matsalarsu da inda bamu san matsalarsu ba, muna da wakilai a wannan gurin da muke jam'iyya ɗaya da su, muke gwagwarmaya ɗaya da su. Muna ganin cewa idan Allah ya bamu wannan damar, ire-iren waɗannan mutanen za mu haɗa kai da su wani ganin cewar duk irin matsalolin da suke damun al'umma a yankunan su sun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda za mu haɗu da su mu kai gaba, mu haɗu tare da su mu kai gaba, wanda za mu iya magance shi a karan kanmu, mu yi amfani da kujerar kamsila mu kawo ci gaba a wannan yankin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
So alhamdulillah, alhamdulillah, hakikanin wannan rana ta kasance rana mai daraja wacce nake alfahari da ita, wadda yau ranar Lahadi ita ce inda al'ummar mazaɓata ta Ɗan Maliki, masoya da masoya da ƴan uwa da abokanan arziki da waɗanda suke ta kiraye-kiraye akan mu fito takara ta kamsila domin mu wakilce su a wannan mazaɓa mai albarka. Yau suka zo muka haɗu, suka raka ni muka kai ziyara gurin shugabanci na mazaɓar mu ta Ɗan Maliki, inda muka miƙa takarda ta neman izini na tsayawa takarar kamsil a wannan mazaɓa ta mai albarka. Daga nan kuma muka ɗunguma zuwa gurin ciyaman ɗin jam'iyyar mu na ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda shi ma muka gabatar mai da takardar mu ta neman izinin tsayawar takarar kamsila a mazaɓar Ɗan Maliki da take wannan ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Ina so in yi amfani da wannan damar miƙa saƙon godiya ga dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki da shugabanci na jam'iyya tun daga mazaɓata zuwa ƙaramar hukuma, bisa yadda suka karɓe mu hannu bibbiyu, suka nuna mu 'ya'yansu ne, suka ba mu shawarwari, suka yi mana fatan alkhairi akan wannan takara da muke yi ta kamsila ta mazaɓar Ɗan Maliki da take ƙaramar hukumar Kumbotso. Tabbas na ji daɗi kuma ina miƙa saƙon godiya a gare su da dukkanin waɗanda suka raka ni wannan guri. Ina addu'ar Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Me ka ƙudurci ganin idan ka yi nasara za ka aiwatar?
So shi tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda dama al'umma gari sun riga sun yarda da shi. Tsari ne wanda ake gina harkar ilimi da harkar lafiya. Sannan kuma tsari ne wanda za ka ga cewar ana ba matasa dama domin su ma su zo su ba da tasu irin gudunmuwar wacce za su iya bayarwa. Da wannan damar da muke ganin ana ba matasa, muke ganin cewar mu ma idan Allah ya bamu wannan dama a mazaɓar mu ta Ɗan Maliki, wacce take da garin dagatai guda uku, akwai dagacin Sheka, akwai dagacin Shekan Mai Ɗaki, akwai dagacin garin Ɗan Maliki. Kuma wa'annan garuruwa, idan ka shiga lunguna da saƙuna na wa'annan garuruwa, za ga cewar al'umma suna buƙatar hanyoyi na magudanan ruwa, wanda idan ka shiga wani lungun, musamman irin wannan lokacin na damuna, kai sai ka ringa mamakin cewar dama a wannan mazaɓar taka ta Ɗan Maliki akwai irin wa'annan hanyoyin wa'anda suka lalace haka. So muna da yaƙini idan Allah ya bamu wannan damar, za mu ga cewar irin wa'annan hanyoyin mun zo mun yi abin da ya dace ganin cewar an gyara su, inda al'umma za su ci gaba da amfani da wa'annan hanyoyin ba tare da an sami cunkoso ko kuma matsala ta ambaliya na ruwa ba. Sannan muna ganin cewar idan Allah ya bamu wannan damar, za mu yi amfani da kujerarmu ta kamsila domin mu haɗa kai da ɗan majalisarmu na jiha da ɗan majalisarmu na tarayya da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar mu, ga duk wanda Allah ya ba. Mun san cewa muna da kyakkyawar alaƙa da su irin ta siyasa, wanda za mu ga cewar mun kawo wannan mazaɓar tamu ci gaba tun da kan harkar ilimi da kan harkar lafiya, wanda abin mamaki a yanzu ta kai ta kawo wanda a garin Sheka muna da asibiti guda ɗaya, wanda yanzu Sheka ta yi girman da ya kamata a ce an ƙara samar da wani asibitin wanda al'umma za su gaba da amfanuwarsa, saboda harkar lafiya an ƙara samun yawan population a wannan unguwar. Muna ganin cewa idan Allah ya bamu wannan damar, ko da kamsila ba shi da damar da zai zo ya gina wannan asibitin, amma za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma mu ga cewar unguwarmu ta Sheka mun ƙara samun mata da asibiti, mu ga cewar unguwarmu maza a garin Ɗan Maliki, wanda yake mazaɓan mu ta Ɗan Maliki, mu ga cewar shi ma mun ƙara samun mai da wani asibiti. Sannan mu ƙara shiga Shekan Mai Ɗaki, shi ma mu ga cewar mun samun mai da wani asibiti.
Wayannan abubuwan idan muka yi su, muna ganin cewar mun ƙara sauƙaƙa wa talakawa, mun ƙara sauƙaƙa wa al'umma, domin kamsila shine mafi kusa da su. Idan ya kawo wannan aikin wanda shine mafi kusa da su, za ga cewar an samu sauƙi ta harkar lafiya.
Ganin faɗin da wannan mazaɓa take da shi, wata ƙunshi yankuna da ake cewa kamar wanda ya jima da kuma inda sabbin unguwanni ne. Me za ku yi yanzu wajen ganin in ka yi nasara ko ina an taɓa su?
Eh, dama a siyasa yadda ka sani haɗaka ce, wannan ya zo, wannan ya zo. Ko a yanzu wayannan unguwannin da kake magana, duk inda ka shiga lungu da saƙo, da inda muka san matsalarsu da inda bamu san matsalarsu ba, muna da wakilai a wannan gurin da muke jam'iyya ɗaya da su, muke gwagwarmaya ɗaya da su. Muna ganin cewa idan Allah ya bamu wannan damar, ire-iren wayannan mutanen za mu haɗa kai da su wani ganin cewar duk irin matsalolin da suke damun al'umma a yankunan su sun zo, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda za mu haɗu da su mu kai gaba, mu haɗu tare da su mu kai gaba, wanda za mu iya magance shi a karan kanmu, mu yi amfani da kujerar kamsila mu kawo ci gaba a wannan yankin. Ina ganin wannan abu ne mai sauƙi idan Allah ya bamu wannan dama a tare da mu. Muna da yaƙinin in Allah ya yarda, yadda al'umma suke kiwo wannan gwamnatin kyakkyawar zato, kuma idan muka samu wannan damar, al'umma za su ci gaba da farin ciki da kasancewa mu a matsayin wakilansu a wannan mazaɓar.
Mazaɓan nan na da ɗumbin matasa, kuma an ga yadda watakila za a ce ta yi ƙaurin suna ma ana magana cewa an samu wasu matsaloli na rashin tsaro saboda yawan matasa, wasu watakila ko saboda rashin aikin yi. Me za ka yi na inganta rayuwar matasa?
So na ji daɗin wannan tambayar taka. A matsayina wanda na fito daga unguwar Sheka, wacce unguwa ce da an yi ɗan majalisar jiha kusan shekara 16, an yi ɗan majalisar tarayya kusan shekara 12, har ciyaman na ƙaramar hukuma mun yi. Ya ilahi, duk abin da yake kawo ire-iren wannan rigingimu na faɗace-faɗacen daba abu biyu ne zuwa guda uku. Na farko dai, al'umma dole sai ka inganta su da ilimi. Dan al'umma ya kasance sun samu ilimi ko na boko ko na arabi, za ga cewar sun san menene yake da muhimmanci a tare da su, sun san cewar me za su yi wanda gobansu za su yi kyau. Amma rashin irin wannan damammakin da muka samu, masu mulkin mu sun janyo al'umma wanda 'ya'yan talakawa sun haɗu da su, sun ba su gudunmawa akan karatunsu, wanda yana ɗaya daga cikin irin matsalolin da Sheka take fuskanta. Sannan kuma a lokacin da suka samu dama, duk da su ma sun yi ƙoƙari daidai wanda za su iya yi, amma muna ganin cewa damar da suka samu, unguwarsu ita ce farko wanda ya kamata a ce sun samarwa da matasan mu aikace-aikace na yi, wanda za ga cewar ko a gida ɗaya, biyu, uku, idan za ka ga akwai wani jajirtacce da yake da wani abin yi, sai ga cewa ƙannansa shi da kansa zai yi guiding ɗinsa akan harkar ilimi, shi zai yi guiding ɗinsa akan harkar sana'a. Sai ga cewa ka rage zaman banza. Idan har za ka rage zaman banza, mutane su zama busy suna yin harkar ilimi, neman ilimi, ko kuma harkar kasuwanci, ko kuma harkar sana'o'in hannu, za ga cewar babu yadda za a ka samu wasu taron al'umma na matasa har da za su yi tunani su yi wani abu wanda bai dace ba, ko rigingimun daba ko sace-sace. Ina ganin irin rashin janyo matasa da kuma ganin cewar an ba su gudunmawa akan harkokin iliminsu ko kuma akan harkokin sana'o'insu yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo irin waɗannan rigingimu da faɗace-faɗace a unguwarmu ta Sheka. Insha Allahu idan muka samu dama, muna da kyakkyawar alaƙa da ɗan majalisar jiha, muna da kyakkyawar alaƙa da ɗan majalisar jiha tarayya, muna da kyakkyawar alaƙa da dukkanin wanda Allah ya zai zama ciyama a ƙaramar hukumar mu. Muna ganin za mu yi amfani mu yi wani tsari da zai ringa taimakon matasanmu da suke ba ma Sheka ba, suke mazaɓar Ɗan Maliki gaba ɗaya, waɗanda suka gama primary school ba su ci gaba ba a ɗora su, waɗanda suka faɗi jarabawa qualifying mu ga ya za a biya musu, waɗanda suka gama secondary school suna so su ci gaba ba su da yadda za su yi, mu ga cewa ya za a yi mu haɗa kai a taimaki irin waɗannan yaran, a samar musu da tsari da za a ringa biya musu kuɗin makaranta su ci gaba su yi. Waɗanda kuma suke sana'o'in hannu mu jawo su a jiki, mu ga cewa ko mu ba za mu iya ba su jari ba, ya za a yi mu haɗa su da masu mulkin mu su taimaka musu, su ba su jarin da za su inganta harkar sana'o'insu. Idan ka kai irin wannan abun, ka mai da matasa busy akan harkar ilimi, ka wadata su da ilimi, ka wadata su da aikin yi, gobe idan ka dawo layin ku ka ce ka zo a nuna ma wasu matasa da suke zaune babu ilimi babu aiki, sai ka nemi irin wannan matasan ka rasa. Wata ran idan ka kira wuta da sai dai ga an ce ma wane ya zama kaza, wane ya zama babban ɗan kasuwa, wane a sana'a hannunsa yanzu ana alfahari da shi a guri kaza. Irin waɗannan abubuwan muna ganin cewa za mu zo mu haɗa kan matasa, mu ga cewar an taimake su, an inganta rayuwarsu domin a samu kyakkyawar rayuwa a unguwarmu ta Sheka, domin a samu kyakkyawar rayuwa a mazaɓarmu ta Ɗan Maliki, domin matasa su samu ingantacciyar rayuwa a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe a nan, ina yi wa dukkanin al'ummar mazaɓar Ɗan Maliki fatan alkhairi da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, sannan ragowar 'yan takarkari na kamsila da suke mazaɓata ta Ɗan Maliki ina yi musu fatan alkhairi.
Ina addu'ar Allah ya yi wa mazaɓan mu zaɓi mafi alkhairi, wanda mazaɓar ita ce a gaban shi, wanda ci gaban al'ummar mu shine a gaban shi, wanda ganin cewar an kawo canji daga tsarin da ake kai a yanzu shine a gaban shi. Ina yi wa al'ummar wannan mazaɓa fatan alkhairi. Sannan kuma ina so in ƙara amfani da wannan damar in ƙara godewa mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar mu na jiha, Honorable Mudansu Ibrahim zuwa ciki, bisa yunƙuri da yake yi na wajen ganin cewar ya kawo wannan ƙaramar hukuma ta mu ci gaba ta kowane fanni. Ina ƙara amfani da wannan damar in gode wa zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Ɗan Kawu, bisa yadda ya ɗauko tsari wanda mu ma shine a ranmu, yadda ya ɗauko yake gina rayuwar matasa da ba su aikin yi. Tabbas ya yi abin ƙoƙari. Muna addu'ar Allah ya ci gaba da wadata mu da shugabanni na gari a mazaɓar mu ta Ɗan Maliki. Muna addu'ar Allah ya ci gaba da wadata mu da shugabanni na gari a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, wanda ƙaramar hukumar ta Kumbotso ita ce a gaban su, ci gaban wannan ƙaramar hukumar shine a gaban su, wanda idan aka zo ya zo yana yin mulki, al'umma sai sun tabbatar da cewa lallai lallai yadda suke murna da zuwan mai girma His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, su ma za su yi murna da zuwan shi ƙaramar hukumar Kumbotso. Assalamu alaikum.